Idan aka yi maganar hidima da ƙoƙari a cikin lamarin addini a Najeriya, dole ne ɗan kowane irin ɓangare ne kai, sai ka yarda da hidima da ƙoƙari irin na su Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Amma yanzu su shehi suna nan da ransu da lafiyarsu, amma shekaru sun sa an haƙura da wani aikin, an koma cikin wani aikin. To ‘yan uwa, haka rayuwa take. Babban abin da ya sa na yi wannan jan hankalin da wannan nasiha, ni nasiha ta a bana musamman ga 'yan uwa a wajen Maulidin Manzan Allah, nasiha ce da jan hankali akan yanayin da addinin Musulunci ya samu kansa, musamman a ƙasar Najeriya. A lokacin da muke ƙarni na 21, wasu mutane suna mai damu ƙarni na 11, wato shekara 1000 baya. Mun sani Sayyiduna Rasulullah lokacin da ya zo ya samu al'ummarsa, musamman Larabawa, cikin rayuwa ta koma baya, rayuwa da take cike da jahilci, rayuwa da take cike da taɓarɓarewar tarbiyya da yaƙe-yaƙe da gaba da dukkan abin da ka sani sunansa ɓarna. Allah Ta'ala ya tada shi a cikin al'umma. Shin ya zo ya ƙara girman ɓarakan ne? Ya zo ne ya samu duk inda matsala take ya toshe ta. Ya zo ne ya canza mutane daga hali na ƙasƙanci zuwa maɗaukakiyar rayuwa, wanda kafin zuwansa Balarabe ta fuskar ci gaban rayuwa ba a bakin komi yake ba. Amma sai da aka wayi gari Balarabe ana auna mantiƙarsa a matsayin mantiƙa ta ƙimmatul hadara, ana kallon su a matsayin wani madubi na duniya, musamman a al'usurul wusba, lokacin da Balarabe ƙwaƙwalwarsa ta kai matakin da ya fara tunani a kan rayuwar da ake a wajen wannan duniyar, ya koma tunani a kan madda mawad, wato irin abubuwan da matas, abubuwan da suke ban sinadarai da ma'adanai da ke a cikinsu. A daidai wannan sanya ake ɗaura lawo waɗansu shekaru da ake kira da Dark Ages, al'usurul mutlama, shekaru na duhu na jahilci, wadda za a iya cewa kafin zuwan Johann Gutenberg a ƙasar Germany, ya zo da ƙere-ƙere da tsare-tsare na hanyar da za a samar da na'urar da za a buga littafi, wanda wannan na'urar da aka buga littafin nan da yadda aka yawaita littafin a cikinsu, daga lokacin ne suka fara shiga wani mataki kamar na farfadowa, Renaissance, har aka zo irin halin da ake ganin Bature ya kai kansa a wannan lokaci. To abin tambaya shi ne, ma'aikin Allah da ya zo, mu al'ummarsa ya kamata mu yi wani tunani. Wahayi na farko, saƙo na farko da manzan Allah ya fara zuwa da shi Bayan bismillah shine iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wa'annan ayoyin guda biyar da su ne aka buɗe Alƙur'ani gabaki ɗayansa. Idan aka tambaye ka menene mafi girman abin da Alƙur'ani ya zo da shi, cewa za ka yi tauhidi. Idan aka tambaye ka cikin Alƙur'ani wata sura ce ta fi tattara saƙon tauhidi, cewa za ka yi ƙulhuwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma kuma Qur'ani bai fara buɗewa da ita ba. Sai Qur'ani saƙon farko ba, ikra, yi karatu, yi karatu. Za ka yi tsammanin da Allah ya ce a yi karatu da sunansa, cewa zai yi karatun nan da karatun sallah da tsarki da azumi da zakka da aikin hajji, domin su ne fardu ainin, su ne ake so ka fara sani. Allah ta'ala da ya ce a yi karatu, sai fara ɗan karatuttukan abin da za a yi. Sai ce khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Mu kula, sai Allah ta'ala ya kawo mana wani abu da ke da alaƙa da kimiyya na abin da ake ce ma natural sciences, al'ulum a ɗabi'iyya. Allah ya fara buɗe mana da ilimi na ɗabi'a. Don ni shi fa Ubangijin nan da ido ba ganinsa za ka yi ba, da kunne ba jin motsinsa za ka yi ba, ba da hanci za ka shaƙe shi ba. Idan kana so ka san Allah, sai dai ka kalli halittar Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. To idan kuwa da wayan ne za ka isa gano kaɗaitakar Allah wajen ganin ka samu cikar wayewa. Wanda a yau idan muka ce ilmi na science, gaskiya ne malamanmu na musulunci suna da babbar gudunmawa da ba a isa a goge ta ba har abada, har abada a cikin ilimin abin da ya shafi kimiyya. Har abada ba za a goge wannan gudunmawar ba. Ba za a iya goge gudunmawar irin su Abdulrahman Al-Khawarizmi, Hussein ibn Sina, irin su Ibn Rushd, irin su Jabir bin Hayyan, manya-manyan malamai wanda har Turawan yamma da yawa za su ɗauko fannoni na ilimi, sai ka ji suna kiran wa'annan malaman a matsayin a kirawa ne. Yanzu musamman mu ɗauki ilimin kimiyyar lissafi ta zamani, wanda ita ce ta haifar da ilimin ƙere-ƙere a janibin abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa kamar kwamfuta. Wane ne wanda ya samar da wannan ilimin? Shine al-Imam Al-Khawarizmi. Wannan fa 1 2 3 4 5 har ka je 9, kafin Khawarizmi ba wata namba mai suna 0, sifir babu ita. Khawarizmi ya kirkiro namba mai suna 0. Wannan 1 ɗin da kake gani Bature yayi, ai asali kana ɗan firamare in za a koya ma 1, zaka ga an ɗan mata wani ɗan kallehu a sama ko a lankwasa shi, wato wai yana nufin zawiya ɗaya, abu mai kwana ɗaya, ɗaya tana da kwana ɗaya. Idan zai yi 2, zai yi kaman Z ne, wato ga abu mai kwana guda biyu, mai zawiya guda biyu, shine 2. In zai yi 3, zai yi haka, zai ga can ga kundu ɗaya, tsakiya ga kundu ɗaya, nan ga kundu ɗaya, wato ga zawiya guda uku, shine 3. In zai yi 4, sai ya yi kalleku a can, ya yi kundu ɗaya a nan, ya yi ɗaya a can, ya yi ɗaya a nan ƙasa, shine zawiya guda huɗu. Haka fa ya tsara 1 2 3 4 5 har sai da ya je 9.
Tukunna daga nan ya samar da zero, ya shiga cikin kimiyya ta lissafi mai zurfin gaske, ya ƙarar da daransa gabaki ɗaya, ya isa zuwa ga abin da wato in ba masana kimiyyar lissafi ba, wani abin ba za ma iya tattauna shi ba a wajen ɗalibi da bai da alaƙa da wannan ilimin da zurfi kamar ni. Ya sa wa iliminsa alkhawarizmiyat, wato fasahar kawarizm a cikin al'amarin da ya shafi lissafi. Zamani ya juya, ilimi ya je ƙasar Andalus, Spain kenan a yanzu, ake ɗaukan ilimin zuwa ƙasar Portugal, ana kiransa Quaresmo, har ya koma ana kiran ilimin da algorithm, ya koma logarithm, wanda duk ɗalibai yanzu gashi na matasa da yawa, wani ma zai ce, to me kawo zancen wani algorithm da logarithm a wajen maulidin manzon Allah? Saboda algorithm din da logarithm din yana da alaka da manzon Allah. Amma gidadanci irin nawa da naka ji muke wannan abun ba addini ba ne. Kuma kar a ce na ɗauki karatu na maida shi wani abu. Duk inda nake so na isar mana na kai mu, duk mai hankali dole ya farka, nuna wa ma'aikin Allah cikar buwayarsa. An yi tuggu a gare shi, Yahudawa, Kiristoci sun shirya tuggu kala-kala, amma lokacin da Allah zai isar musu cewa ba ku isa ba, ba cewa yi na ƙarfafe shi da mala'iku ba, cewa yi wa laula fadlullahi alaika wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minkum an yudilluka. Ba don rahamar Allah da baiwarsa ba, kai ɗin ma da cewa za su yi suna so su ɓatar da kai. Wa ma yadurrunaka min shay, in dai kai ne ba za su taɓa cutar da kai da komi ba. To me yasa ba za su iya cutar da manzon Allah ba? Sai ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Tunda Allah ya saukar ma littafin nan, ka san sirrin da yake cikin sa. Tunda Allah ya sanar da kai hikima, ya sanar da kai abin da baka sani ba ya Rasulullahi, to ko baiwar Allah a gare ka girmanta ya kai ya kawo. Idan ana neman masanin kimiyya a zamaninsa, to manzo Allah shine kololuwar masanin kimiyya da in ya faɗa babu wani mai faɗa kuma bayansa. Ni idan na ji malamai masana kimiyya suna ƙoƙarin fassara wata aya Ƙur'ani, kullum abin da yake faɗo min guda ɗaya shine, shi fa manzon da aka sauƙaro alƙur'anin nan yana kimshe da wannan ilimin. Ya sai to yanzu misali a ƙur'ani, har sai da aka zo daga baya aka gamsu da cewa lalle abin da masana suke faɗa gaskiya ne. A cikin ƙur'ani sama ba guda ɗaya ba ce, sama guda biyu ce. Idan Allah ya ce sama, akwai lokacin da ya ce as-sama yana nufin universe, kaun. Was-samaa banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Da ikonmu muka samar da universe ɗin nan, kuma lalle za mu dinga yalwata ta. Kamar yaya? Sai kimiyya fa daga baya ta iya gane cewa lalle Ubangiji yana ƙara buɗe wannan kaunu ɗin. Amma sama da shekara 1400 yanzu gaba ɗaya abinda masana kimiyya ke maimaitawa, idan kana so ka iya gane adadin duniya guda nawa ce, ka ɗauki alƙalaminka, idan ka rubuta wata namba, ka dinga ƙara zero kana ta yi har sai lokacin da hannunka ya gaji, ba za ka iya ƙara rubuta wani zero ba. Za ka iya ganewa nambar da ka rubuta? Za ka iya ganewa wannan nambar ba ta da suna ko? To shine adadin duniyar da Allah ya aji. Wato Bature ya yadda wannan.
Adadin taurarin da ake gani ba za su kirgu ba. Amma Allah ta'ala tun a wancan lokaci yake cewa fala uqsimu bima waqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna. Ya Allah, ina rantsuwa da Allah da ya ajiye wayannan taurarin. Wannan rantsuwa da nake rantsuwa ce lau ta'lamuna, da kun san fa irin rantsuwar da nake yi akan al'amarin masaukan na taurarin nan, da kun san cewa rantsuwa ce mai girman gaske. Ta yaya za mu sani? Sai da Bature ya zo daga baya ya ƙaraci bincikensa, ya isa zuwa ga wani ilimi, sai yake ba mu labarin al'amarin nan ba ɗan ƙarami ba ne. A hadisi fa manzon Allah ya faɗa mana, wanda na san hadisin mun sha mu'amala da shi cikin Bukhari, Muslim, ko kwance Tirmizi da sauran littattafan hadisi. Ma'aikin Allah yana cewa idan ka ɗauki wannan duniyar da muke ciki, da duk mun sha karanta wannan hadisin, da har ma wani zai na kallon cewa anya baya ɗaya daga cikin Isra'iliyat da aka ƙara a cikin hadisai. In ka ɗauki duniyar nan da girmanta, idan ka jefa ta a cikin kursiyu, kamar dirhami ne ka jefa a dawa. Wallahi gani muke da idan aka faɗi wannan sai a'a, ka duba duniyar nan da girmanta, lalle kursiyu girmanta ya kai, tunda Allah ya ce wasu a kursiyu gus samawati wal ard. In an ɗau kursiyu an jefa al'arshi a girman haka, to ai sai daga baya sai na gane kursiyun nan in iya universe ce kadai ake kira da ma'anan kursiyu, to aka jefa wannan duniyar tamu a ciki, ai kwatancen ba wai ka halkati falatin ba ne, ka halkatin fil ardi, wato kaman ka jefa dirami ne abu a doron duniya ga baki ɗaya. Amma fa duka wayannan ulum ɗin sayyidina Rasulullahi yana kimshe da su, yana kimshe da su. Sai dai ya za a isar da ilimin, ya za a isar da saƙon? Yana yin magana da su daidai kowa mustawa na hankalinsa, gwargwadon abin da zai iya ɗauka. Sai ka je na ce musu law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Da kun san abin da na sani, kukanku mai yawa ne, dariyar ku yar kaɗan. Ilimi ne a kimshe, amma kuma ba wai ana nufin sahabbai na manzan Allah a imani da tafiya ta ruhi sun kai wani mukami da suka tsinkaye abin da ya fi haka. To amma su da kansu suna faɗa sun kwashi ilmummuka a wajen manzan Allah wanda bakinsu ba zai iya faɗa ba. To mutanen da suke baka labari su Huzaifatul Yamani a ruwayar Muslim yana cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khatiban, annabi ya tashi yana mana huɗuba tun daga safe har zuwa sallar azhar, daga azhar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, sai da aka yi magariba tukunne ce kowa ya je gida ya huta a dawo a yi isha. Tun bayan asuba an tafi ana masallaci yana karatu har sallar magariba. Me ya faɗa muku? Ya ce ba da amin bad'il khalqi, tun daga farkon halitta ya fara, sai da ya je ila qiyamis sa'ati, har tashin alkiyama, ba abin da bai ba da labari ba. Ya ce kai bai tsaya mana ba, sai da ya ba mu labarin har yadda 'yan aljanna za su shiga aljanna, duniya gaba ɗayanta a zama ɗaya manzon Allah ya yi majalisinta duka. To ku ba mu labarin karatun mana. Huzaifatu bin al-Yamani cewa zai iya rikewa, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wanda ya kiyaye abin da ya kiyaye ya kiyaye, wanda ya manta ya manta. Mu in abu ya faru ya ce muna tuna manzon Allah ya ba mu labari, kamar yadda in ka san wani mutum an daɗe ba haɗu ba za ka ce wannan fa na taɓa kamar komi. To saboda an ce maulidin nan ba sa kullum ina tausayin su. Sai ka ga mutum yana karatu a wata makaranta ta boko, babansa yana so zai zama likita, amma sai ya je jami'a kawai sai wani yana zuga shi yana ce masa karatun da kake ba ba na addini ba, da ka muhimmanta karatun addini.
Wannan maganar addinin da yake maka ilimi, ilimi, aya sama da 700 ce a cikin Alƙur'ani ta tattauna akan tsakanin ilimin geography zuwa astronomy. Ayoyi biyu za ka samu a Ƙur'ani, kowace tana nan a matsayinta. Yanzu misali, sau da yawa malamai suna tattauna wata matsala. Idan masanin kimiyya ya ji, na taɓa karanta rubutun wani malami ɗan ƙasar Turkiya, ya ce idan ya ji malamai suna tattauna wannan matsalar, da shi da 'yan uwansa masana kimiyya sai su yi ta dariya, saboda ba dalilin yin saɓani. Shin sama Allah ya fara halitta ko ƙasa Allah ya fara halitta? Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila sama. Da kuma ayoyi da aka sani, was sama'a rafa'aha, rafa'a samkaha fasawaha wa aqtasha laylaha wa akraja duhaha. Sai aka ce me? Wal arda ba'da zalika. Sai da yayi sama sai ce kuma wal arda ba'da zalika. Can kuma an ce sai da aka yi ina? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa ne summa stawa. Can ayar ta ce sai da aka yi ƙasa tukunna aka nufi yin sama. Wannan ayar sai ta ce a ba sama aka nufi ba, sai da aka gama komi. Can an ce sai da aka gama komi a ƙasa, summa stawa ila sama'i, sai ya nufi sama ya yi ta. Wannan ayar kuma su ce a sai da aka yi ita saman ce aka ɗaga ta, aka yi daranta, aka yi wuninta, wal arda ba'da zalika. Waccan ta ce ƙasa aka fara, wannan ta ce sama aka fara, wacce ce daidai? Malamai sai a ɗauko wancan, sai a ce a ai abu kaza aka dai sun yi ta tattaunawa. Amma kana zuwa wajen masanin kimiyya, abinda zai ce ma, algata malam, ai karatun mai sauƙi ne. Sama ai guda biyu ce. Akwai sama ta space, universe gaba ɗayanta, kaunu gaba ɗayanta, inda dukkan duniyoyi suke juyawa. Wannan kam ita ce Allah Ta'ala yake baka labari, alam tara ko anna Allah khalaqa samawati ko ka khalaqa samawati wal ard. Okay, anna samawati wal ard nake so nace, kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al ma'i kulli shay'in hayy. Wai awalam yara allazina kafaru, ko ba haka Allah ya faɗa ba? Haka ne farkon ayar, awalam yara allazina kafaru. Ba kwana ne a tabbatar mun fa. A haka take farkon ayar. Ya salam, ta'akidi nake so ne dan kan da kuskure wajen fassara. Shin kafirai ko ba su gani ba? Me yasa Allah bai ce musulmi ba su gani ba? Ba su ga cewa da sama da ƙasan a haɗe suke ba? A'a, to me yasa ba za a ce ku musulmi ba ku gani ba? Saboda ku musulmi ba ku ne za ku gano cewa sama da ƙasa a haɗe take, kafirai ne za su gano. To ba sun gani ba? Allah ya ce to da ai shi da Big Bang da suka yi magana cewa kaunu curarren abu ne guda ɗaya, a wasu biliyoyin shekaru aka samu wani tarwatsewa, da suna haɗe sai suka baje, shine kana taratkan fafataknahuma. Suka ce kuma ai wani gas ne ya tashi, sai ga Allah na cewa hiya dukhanu ko wa qala laha wal ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina da'iina. Dukhanun gas ne ya tashi. To ashe an samar da as-sama'u na farko, universe shi ne na farko. Da aka samar da wannan universe ɗin, kaunu ɗin nan gaba ɗaya, sai Allah Ta'ala, sai bincike na kimiyya ya tabbatar da cewa bayan an samar da universe gaba ɗaya, to wannan duniyar da muke ciki, sai aka zo aka samar da abin da ake ce ma algilaful gazi, atmosphere. Daga nan a gilaful gazi aka samu waɗansu madatsai guda bakwai, wanda a turance suke cewa seven layers of atmosphere, a alƙur'anance sab'a samawatin ɗibaƙa.
Sammai guda bakwai suka zamanto hifzan, wasu madatsai ne masu tsarewa duniya daga dukkan abin da zai iya hallaka duniya, tartsatsin rana da dutsen da zai faɗo. Allah ya sa waɗansu madatsai da ba za su bar wannan abin ya faɗo kan duniyan nan ba. In zafi ya zo, a rage zafin. Haka ne abubuwa daban-daban. Sai aka sa wa duniyan nan madatsai guda bakwai a matsayin sammai guda bakwai. Su ne samman da aka samar bayan samar da ƙasa. Shi kuma wancan saman na farko shine saman da aka samar na universe gabaki ɗaya. Ayoyi biyu ba su ci karo da junansu ba. Ko kwanakin baya na karanta rubutun wani malami wanda ya taɓa ni sosai, yana tafsirin inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sai da ya kawo duk jawabin malamai, ya ce fa ma fawqaha, fa ma duna, fa ma duk jawabai daban-daban. Yace amma sai daga baya ai akwai alba'udatu ko akwai kuma me, akwai alba'udu. Ba'udu sauro ne, alba'udatu ta macen sauro ne. Ban san da manganci yadda ake faɗa ba, da na faɗa. Wato kun ga wannan zazzaɓin da muke ta fama da shi, ta macen sauro ke ɗauke da cutar malaria, ba namiji ba. Namijin sauro inda zai cije ka normal ba matsala, amma ta macen sauro idan ta cije ka, tana da alluranta guda biyu. Kafin ta soka ma ita, za ta ɗan zuba wani ruwa a wajen. In ta ɗan zuba ruwa a wajen, sai ta soka ma wannan allura in za ta zuƙi jini. To in ta soka ma ita, saboda wannan ruwan da ta sa, ba za ka ji zafin sukan ba. Shi ne za ka ga sau tari sauro yana cizon mutum, sai wani ya ce kai kaɗai sauro yana cizon ka. Da zarar ka farga zai tashi, sai ka ji zafi kuma. To in ta soka, tana tsotsar jini daga jikin mutum. A garin ɗiban jinin akwai ƙwayar halitta a gadon bayanta, ƙwayar halitta a gadon wannan ƙwayar halittar ke bin wannan abin pipe ɗin da take jan jinin, sai ya zama ta fara jinin mutum, tana da sunanta. Wannan ƙwayar halittar ke haifar da malaria. Sai Allah ta'ala ya ce sun ce na ba da misali da sauro, to ba sauro ba. Inna Allah la yastahi, Allah bai barin an yadriba masalan, ya sanya misali da ba'udatu ta macen sauro. Ice ba sauran ba fa ma fauka, har halitta da take gadon bayanta bai sa malaria. Sai in ba da misali, ɓuyanta ya kai ya kawo. Kai, Allah nan fa ya isa Allah. Manzon da ko aka ba wa wannan saƙon ya kimshe ya zauna ba tare da an samu wata damuwa ba, yake ɗauke da wayannan saƙonnin, ya ba wa sahabbai abin da za su iya ɗauka. Mu ma bar mana abin da za mu ɗauka. Su sun iya ɗaukan komi, amma kafirai ba za su iya ɗauka ba. Sai aka ba da ilimin daidai da mustawa. Shi kuma Qur'ani aka ce salihun ne li kulli zamanin wa makani. Abin da yasa yau ba ku ji ina ta magana akan Qur'ani Qur'ani, saboda yau kun yi wani babban bako gwanin Alqur'ani, shine Maulana Imam Munir Adam Koza. Duka wannan shimfiɗa ne. Na sai ina da yanzu yana ta tsabura don me ba za a baki sifika ba, ya zo ya fashe bakin gaba ɗaya. To Imamu, a ba mu ilimi yadda za mu iya ɗauka, ba mai zurfin muke buƙata ba, ɗan kaɗan ɗin nan muke buƙata, irin namu na yara. Kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.